نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Itkanul Qur'an da ke unguwar Gama a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa a cikin birnin Kano. Mun haɗa wannan yammaci na ranar Juma'a 26 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan tara shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan rana don fara karatun littafin Al'usulu Thalatha, wanda littafi ne da malami Muhammad ibn Abdul Wahab ya rubuta. A nasu a ce mun fara da tarjamar shi a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, amma sai da ban ma iya zama don na kalli abubuwa da yawa a cikin tarjamarsa ba. Amma dai abin da zan yi dama na ina da wani tsarin karatu da ina so ne wani abu wanda ban yi ba sai na yi shi a cikin library na. To da haka zan yi tarjama shi a cikin library na a cikin wannan satin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan na ga Sheikh bin Baz ya yi wata muhadara mai kyau akan shi Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ya yi magana akan haihuwarsa, da'awarsa, abokan adawarsa, yabon malamai a gare shi da sauransu. Wanda kuma ya rubuce wannan Atiya ibn Salim shine ya wannan ya rubuce shi a rubuce, ina da ita. To da haka zan karanta kuma zan yi darasi guda ko da a cikin gida ne. Da haka masu shafin mu sai saurari tarjamar Muhammad ibn Abdul Wahhab a wannan shafi. Amma yau za mu shiga cikin littafin ne kai tsaye. Fatan mu Allah maɗaukin sarki ya sa mu fa'idantu da abin da ke cikin wannan littafi. Sannan wannan karatu ne da za mu yi shi akan jerin littattafai na tauhidi. Jerin littattafai na tauhidi. Saboda ya zanto cewa mun karance su ɗaya bayan ɗaya. Mun dai fara da wannan shi al-usul al-thalatha, akwai irin su Kashfu Shubahat, akwai irin su Kitabut Tauhid da sauransu, wanda za mu karanta su duka da izinin Allah. قال المصنف رحمه الله سبحانه وتعالى، mawallafin littafin Allah ya masa rahama shine Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda ake danganta mu da shi a ce mana Wahabiyya. To dama mu ba ma kyama, tun daga nisba ce zuwa ga Al-Wahhab. Al-Wahhab kuma shine me? Shine Allah. Ana gane ha? ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Shi yasa zaka duk sunan da aka karan Ahlus sunna da shi ba wani suna na kyama. Kila dai a ce ma dan izala, a ce ma salafiya, a ce ma bawahabi, wannan su ne sun kuma duk da ma mu su mu ne yan izala, mu ne salafiya, ko mu ne mai wahabiyawa. To wannan sun je za su danganta mu ne da Muhammad ibn Abdul Wahhab, amma ba su gano cewa sun danganta mu ne zuwa ga Allah, domin Allah ne Al-Wahhab. Muna gane ha? Suka sunan su guda ɗaya gurin amma ga dama muna son mu sassauci mu ce musu yan bid'a. Ka san ba sa san sunan nan yan bid'a. Amma mun ga bid'a taka ta yi nisa, za mu ce ma kai kafiri ne ko mushriki, ko ma abin da kake kafirci ne ko kuma shirka ne, in ya kai ga kafircin ko shirka. Sai mu ce abin da kai shirka ne ko kafirci ne. Malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Malam ya fara wannan littafi nasa da bismillah. Malamai suna cewa bismillahi jaru ne wa majrur. Bismi jar ne wa majrur, sannan kuma ga idafa. Sai aka ce to jumla akan fara ta ne da muftada mai dhamma, ko ba haka ba? Amma ga an fara ta da jari wa majrur, to tana da alaka da wani abu. To kaga tunda mu karatu za mu sai mu ce Bismillahi naqra ko nudarrisu ko nata'allamu. Da sunan Allah muke fara wannan darasi, ko da sunan Allah muke fara koyon wannan littafi, ko da sunan Allah muke karatu. Muna gane ha? Sai ce Ar-Rahman Ar-Rahim. Malaman tafsiri, malamai suna fassara wannan jumla, suna ba ta ma'anoni guda uku. Wanda daga cikin malamai suka ce Ar-Rahman da Ar-Rahim duk ma'anarsa ɗaya, shine Ubangiji mai rahama, shine Allah, sunansa ne Ar-Rahman, sunansa ne Ar-Rahim. Wasu kuma suka ce a'a, Ar-Rahman ya siffantu da rahama ala wazni fa'alan, ko Ar-Rahman fa'alan, ya siffantu da rahama, an gane? Sannan Ar-Rahim ala wazni fa'il, bi ma'ana fa'il, mana yana sadar da Rahman nan zuwa ga halittunsa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana sadar da wannan rahama zuwa gawa bayan ya siffantu da rahama. Abin da zan gaya ma kawai ka gane shine, akwai mutumin da yake da mai kuɗi ne, amma kankamo ne, ba wanda yake karuwa da shi. Kaga wannan ai tawaya ce. Akwai mutumin da malami ne, yana da ilimi, amma baya koyarwa, ya koma wani abu daban. Kaga wannan ai tawaya ce. To amma Allah bayan ya siffantu da rahama, kuma yana yin rahamar ga bayinsa. Shi yasa za ga Allah madauki sarki da kansa ya ce duk laifin da kai, kada ka yanke ƙauna. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sai ce mai inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Yasa wani gurin ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahmata ta yalwaci dukkan komai da komai. Sannan akwai bayinsa da Allah ya keɓe da wata rahamar da bai ba waɗansu ba. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Muna gane ha? Kuma Allah ya gama lissafa abubuwan duniya da yadda yake raba duniya, amma sai ya ce to rahmar Ubangijinka ya fi duk abin da suke tarawa. Muna gane ha? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Sai ce me? Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Wani gurin ya ce yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimina a'adda lahum adaban alima. Mana dai Allah ya siffantu da rahma, sannan kuma yana sadar da wannan rahmar zuwa gawa, zuwa ga halittunsa. Shi sa za mu ga Abdullahi ibn Mubarak a cikin littafi, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo a tafsirinsa, sannan an kawo wannan magana cikin Fathul Bari, sannan taso a cikin Taysirul Aziz al-Hamid. Abdullahi ibn Mubarak yake cewa Ar-Rahmanu alladhi idha su'ila a'ta, shine mai rahmar da in an roƙe shi sai ya bayar. War-Rahimu alladhi idha lam yus'al yaghdab, kuma shine mai jinkan da in ba roƙe shi rahama ba sai ya fishi, saboda yana son yayi. Da haka wannan fasara mutum na Allah ya siffanta da rahama kuma yana sadar da rahmar gawa. Khalaqallahu al-khalq, yayin da Allah ya halicci halittu, kataba fi kitabi, sai Allah ya rubuta a cikin littafinsa, wa huwa yaktubu ala nafsi, Allah yana rubuta wa kansa, wa huwa wat'un indahu ala al-arsh, shi wannan littafin yana nan ajiye a gurin Allah a al-arsh. A ciki ya rubuta inna rahmati taqtab, Allah ya kara masa yadda. Manzala sallama an kama sau waɗansu ribar yaƙi, an je yaƙi an dawo an kama ribar yaƙi. To a cikinsu akwai wata mata da take shayar da ɗanta, amma sai aka raba ta da ɗan saboda an kama su a ribar yaƙi. Ai za ka ga rami sarki sabai suka ce a'a, matuƙar tana da ikon da ba za ta jefa shi ba, ta yadda ta jefa shi. Manzala sallama sai ya ce Allahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha. Allah, wani lafazin lallahu, lalle Allah ta'ala. Manzala ya ce lallahu ashaddu farhan bi tawbati abdi. Allah wato yana da mafi tsananin farin ciki idan bawansa ya tuba, hina ya tuba ilayhi, yayin da zai tuba zuwa gare shi, min ahadikum, sama da ɗayanku, kana ala rahilati bi ardi falatin fanfalatan min. Mutum ne matafi ya shiga jeji kawai da abin hawansa da guzurinsa, kawai abin hawan ya gudu da shi, abincinsa da sha yana na, har sai ya ɗebe ƙauna sai ya zo gindin wata bishiya ya zauna. Bayan ya gida a inuwar wannan bishiyar, ya ɗebe ƙaunar cewa ya rabu da abin hawansa da guzurinsa da abincinsa da komai. Wa bainama huwa kadhalik idza huwa biha qa'imatan inda, kawai iya cikin wannan halin da ɗebe ƙauna sai ga abin hawan nasa ya dawo da abincinsa da komai.
To saboda tsabagen farin ciki sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Yace ya Ubangiji, kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Mai ruwa da hadisin ya ce ya faɗa ka ne saboda tsananin farin ciki, akhta min shiddatil farah. To kaga Allah idan ka tuba saboda rahmarsa ma daɗi yake ji, daɗi yake ji sosai subhanahu wataala. Iya ne daga cikin abin da za mu kalla na cewa Allah madaukin sarki yana da jin kai da rahma shine hadisin Abdullahi dan Umar dake cikin Bukhari da Muslim. Allah madaukin sarki a ranar kiyama zai zo ga bawa, ya sauko zuwa ga bawa. Muna gane mana ya kusa da bawa subhanahu wataala, har Allah madaukin sarki wato zai dora sitirarsa da rahmarsa akan bawa. Zai ce da bawa daga shi sai shi, kayi kaza, kayi kaza. Bawa ya ce na'am Allah na yi. Allah ya ce kayi kaza, kayi kaza. Bawa ya ce yayi. Sai Allah ya gama yadda bawa ya tabbatar yayi wannan laifin, sai Allah zai ce da bawa inni satartu alayka fi dunya, na yi mastara a duniya, mutanen ke rayuwa da su musan kana aikata wannan laifin ba, fa ana aghfiru halaka al-yawma, sai kuma din na yafe masu. Saboda rahamar Ubangiji, Allah yana yafe zunubai. Shi yasa kullum ya kamata bawa ya zama yana neman gafarar Ubangiji. Allah yana son istighfari. Ko bala'i ka shiga kuna istighfari, to ba za ku shiga wahala ba. Ko baya, saboda in kuna neman gafarar Allah, Allah zai muku. Allah baya cewa ka roki abu bi ma ba, ba dan adam ba ne. Shi dan adam ne idan ka zo kana roƙon sa yau ka roƙa, gobe ka roƙa, jibi sai ya kosa. Isa wani ya ce la tas'alanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tujabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'alu yaghdabu. Ka daina roƙon dan adam buƙata, ka roƙi wanda ƙofar sa ba a rufe ta, kullun abu da take. Shi Allah fushi yake yi in ka bar roƙonsa. Shi yasa manzo Allah cikin hadisi sahihi cikin al-adab al-mufrad ya ce man lam yas'alillah yaghdab alayhi. Duk wanda bai roƙon Allah, Allah fushi yake shi. Muna gane ha? To da haka shi Allah fushi yake in baka roƙonsa, amma wa bunayya adam hina yus'alu yaghdabu. Amma shi dan adam lokacin da kake roƙonsa lokacin yake yin fushi. Ya yan uwa, abin da muke so mu tabbatar cewa ar-rahman ar-rahim sifa ce ta rahama ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma mu za mu tabbatarwa da Allah ne kamar yadda ya tabbatar wa kansa. Wannan ita ce hanyar Ahlus sunna wal jama'a. Duk sifar da Allah ya tabbatar wa kansa za mu tabbatar masa, amma in za mu tabbatar masa, za mu tabbatar masa ne da cikarsu da kamalarsu. Kuma ar-rahman ar-rahim suna ne ga Allah, bayan suna ne ga Allah sifa ne na Allah. In za mu tabbatar masa da za mu tabbatar masa da wannan sifa bisa kamala, ba tare da mun canja ko mun kore ko mun kwatanta ba, saboda Allah ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. To kaga wannan abin da ya shafi Bismillahir rahmanir rahim kenan a taƙaice. Sannan idan mun duba za mu ga cewa malam ya buɗe wannan littafi nasa da bismillah. Malam ya buɗe wannan littafi nasa da bismillah kamar yadda na faɗa. To amma menene hikimar da yasa malam ya buɗe wannan littafi da bismillah? Me dalili da yasa malam ya buɗe littafin sa da bismillah? Abinda malamai ke ambata shine wannan yayi koyi ne da ayi wato da surori na Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala idan zai saukar da Alqur'ani, ana gane an gama wata sura ne, yanzu za a shiga wuta, I'm sorry, za a shiga wata surar. An gama surar baya za a shiga ta gaba, a daidai lokacin da aka ji manzon Allah sallallahu alaihi ya karanta Bismillahir rahmanir rahim. Mun gane? To sai aka ce tunda duk kowace sura da bismillah ake buɗe ta, kowace sura ana buɗe ta ne da bismillah. To kaga nan malam yayi koyi ne da Annabi sallallahu alaihi da ayoyi da surori na Alqur'ani. Abu na biyu, wanda daga cikin malamai suka ce ai manzo Allah idan zai rubuta wa sarakuna Wasiƙa zai kira su zuwa ga musulunci. Farkon abin da manzo Allah sallama yake farawa shine bismillah. Misali, mu kalli abin da ke cikin Bukhari da Muslim, za mu ga cewa Imam Bukhari ya fitar da hadisi a cikin Kitabu Bada'il Wahyi, sannan Muslim ya fitar da hadisin a Kitabul Jihadi was Siyar, babu kitabin Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Hiraql yad'uhu ila al-Islam. Wannan wasiƙa da ya rubuta Hiraql, manzo Allah sallallahu alaihi ya fara da bismillah. Muna gane ha? Mai riwayar da hadisin yake cewa annahu sallallahu alaihi wasallam arsala kitaban ila Hiraql. Manzo Allah ya aika wa wasiƙa zuwa ga Hiraql, yana kiransa zuwa ga musulunci. A ciki sai ya ce bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin abdullahi wa rasuli ila Hiraql azimir rum, salamun ala man ittaba al-huda, amma ba'd. Kaga manzo Allah yana yin bismillah sai ya ce daga Muhammad bawan Allah manzon Allah. Manan kalli tawadu, ya ce bawan Allah. Shi ba kowa ba ne a gurin Allah face bawa, haka ya siffanta kansa. Duk da bawa ne, amma ba bawa irin kowa ba. Ba bawa irin kowa ba. Muna gane ha? Shi yasa ya ce Allah ya ce ya faɗa inna ma ana basharun mithlukum amma yuha ilayya. Manzo Allah ba su irin ɗan adam ba ne. Yana da waɗansu khasa'is wanda duk ɗan adam ba su da shi. Iya da waɗansu abubuwa da Allah yake ɓance saboda ƙimarsa da darajarsa a gurin Allah. Na daga ciki shine dukkan annabawa, ka ɗauko tun daga annabi A har zuwa annabi Z, inda za su dawo a wannan zamanin ko manzala sallama ya yi wafati, ba za su yi aiki da shiriyar su ba sai shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da tasu za su, da kuma za su same shi a raye sai sun yi imani da shi, sai sun taimake shi. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Haka Allah ya aka Allah ya ce latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Muna gane ha? Isa za ga ai ana ta buga akan wani hadisi, wai an ce na cin musannaf na Abdurrazzaq cewa manzala ya ce da Jabir, awwalu ma khalaqa Allahu nur nabiyyikum ya Jabir. Farkon abin da Allah ya halitta, ba wannan ne mubtada ba, to kabar din shine nuru nabiyyikum, nuru nabiyyika ya Jabir. Hadisan da suke wanda cewa an halicci duniya dan Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai ne mawdu'an, mawdu'an hadisai ne. Har Gumari yana cewa da mutane suke cewa wannan riwaya tana cikin wato musannaf na Abdurrazzaq sashen da aka rasa, mafqud. Amma da haka malamai suka ce a'a, menene tabbas a ciki? An rasa littafin, kai na gani mafqud ne. Dan haka danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ma kuskure ne, hadisi ne da bai inganta ba, bai inganta ba. Amma sai na ga wani farfesa na rudu a Abuja ya fito yana kare hadisin. Ai hadisi, ni ina mamaki mutum ya ɗauko hadisin da malamai sun tabbatar da rashin ingancinsa, amma ga mutum yana kafa hujja saboda son zuciya. Shi manzo Allah baya buƙatar sai ka mai ƙarya sannan ka daga darajarsa. Ba abin da Allah bai masa ba. Duk abin da ya kamata manzo Allah sai sallama ya samu na daga kariya ga Allah, na daga girman daraja, na daga kima, na daga duk wani abu da ke tunani, ba abin da Allah bai bashi. Baya buƙatar sai ka mai ƙarya. Iya daga cikin kamai da annabi, kasan suna tuhumar Ahlus Sunna da cewa Ahlus sunna suna cewa annabi daidai yake da su. To su a aikace suke nuna annabi daidai yake, ba waɗanda suke nuna cewa annabi daidai yake da shehunan su ko daidai yake da su irin yan bid'a. Su suke faɗa. Yanzu ni idan zaka ɗaga daraja ta, kila kana buƙatuwa kai ƙarya, kila ban kai wani matsayin ba, amma sai kai ƙarya ka faɗa saboda ban kai ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya buƙatar ka mai ƙarya. Ai da Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, wannan kada ya isa. Allah ya ce fa ma rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Allah ya yabe shi. Annabin da Allah yake rantsuwa da shi, Da rayuwarsa, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Annabin da Allah ya ce wa rafa'na laka dhikrak. Muna gane annabin da Allah ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa huwa bil ufqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa awha ila 'abdihi ma awha. Sai ce ma kadabal fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha. Sai ce ma zagal basar wa ma tagha. Sai ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Annabin da aka yi wannan yabon sai yake buƙatar kai wa ƙarya? Ba buƙata. Hadisi bai inganta ba. Farkon abin da Allah ya halitta shine me? Shine alƙalami. Muna gane ha? Shine alƙalami. Akwai hadisi na al'arshi. Sannan kuma nassoshi sun tabbatar da cewa ai asalin halitta an yi ta ne daga ruwa. Shi kuma annabi Adam shine ainihin asalin mutum. Shi kuma an halicce shi ne daga turbaya. Amma sai mutane su je su yi ƙarya saboda nan gaba su je su kai shehunansu. Ba ganin haka ba ne Ibrahim ya ce wai Annabi Isa yana da uba, wai amma ubansa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ina yake da mahaifi? Annabi Isa bai da mahaifi. Allah ya yi haka ne don ya nuna ƙudurarsa. Ya halicci annabi Adam babu uwa babu uba. Ya halicci Hawa'u da uba amma babu uwa. Ya halicci annabi Isa kuma da uwa kuma me? Babu uba. Sannan mu kuma an halicce mu ta hanyar uwa da uba. Saboda Allah yana ma cewa wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuma dan Allah ya tabbatar ma da yaf'alu Allahu ma yasha. Amma sai zo su dinga ƙarya. Sai ta ƙarya. Wannan da sunan addini sai ta ƙarya fa. A garin haka fa wannan mutumin saboda tsabagen rashin tsoron Allah ya ce wai Sayyidina Umar wai yana dukan wani saboda yana yawan karanta abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Wai shi a ganin sa ya ga annabi magana yake. Shi yasa ba mutanen da suka cancanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin Ahlus sunna. Su ne suke da aqida irin ta annabi, ibadar su irin ta annabi, mu'amalar su irin ta annabi, komai annabi suke kwaikwaya. Shi yasa Ahlus sunna su Allah ya baiwa. Yan bid'a iya daga cikin rashin arziki da tabewa da Allah ya hada su da ita shine ba abin da suka tsana shine sai dai a kawo aya a kawo hadisi. Su da ka kawo aya kawo hadisi gwanda ka ce wane Shehu wane ya ce. Shi ba Shehu wane in ka zage shi ba kana nan a musulunci. Yanda za su faɗi duk shehun da suke ji da shi ka kwakwara mai zagi, to har yanzu kai musulmi ne. Amma mutum ya isa ya zagi annabi. Idan mutum ya zagi annabi sai dai ya bar garin nan, dan wallahi sai mun kashe shi. Shi ne gaskiyar magana, sai dai gudu. Ina Abdul Inyas ba ya gudu ba? Ya gudu. In ka zagi annabi sai dai ka gudu, saboda Ahlus sunna suna nan, suna nan, ko hukuma ta kashe mutum ko kuma musulmai su kashe mutum. In ma musulmai ba su kashe ba, wallahi dabbobi sai sun kashe. Ba ga Ibn Hajar ya kawo a cikin Ad-Durarul Kamina, wani mutum yana zagin Annabi sallama, wani kare ya danyo kansa, sai wani ya ce mai kai da na zagin ka daina wannan magana ke faɗa akan Annabi sallama, shi sa karen nan yo kanka. Ya ce a'a, gani ina wa'azi ina daga hannu shine dan tasu. Sai ci gaba. Karen nan ya ƙwace daga inda yake zo ya gashe kashe, sannan ya koma. Saboda ma Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas inna kafainaka almustahzi'in. Da Allah ce zai mai wannan, to baya buƙatar ka mai ƙarya. Shi yasa ba kowane hadisi ne ake danganta shi da annabi ba, sai hadisin da ya inganta da dukkan ka'idoji na malaman hadisi na cewa wannan hadisin ya inganta. Ba kawai zaka zo ka ce annabi ya ce ba. To su kuma ba karatu suke yi ba. Hadisin nan ma malaman hadisi suke akwai rakaka a ciki. Manzala kuma ya fi ƙarfin yin magana da take akwai rakaka a cikin ta. Ya fi ƙarfi. Amma ga mutum wai na professor, sai ka rasa professor jarida ne ko professor Arabiya ne ko na Hausa. Dan ilimin da yake a kusa ga gumari nan ma ya faɗa, ya ce baya halatta ma a danganta wannan hadisin da musannaf na Abdurrazzaq. Ko malamai da sai hadisi ne na ƙarya aka kirka aka danganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ga professor guda ya zo yana karewa. Allah raba mu da zama irin wannan professor. To dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam za ga a cikin rayuwarsa akwai abubuwa da yawa da yake koyar da mu, wato In za mu yi su mai bismillah. Yanzu misali, idan tsakar dare ta yi, kamar yadda yake a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Jabir, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana junhul layli, idan tsakar dare ta yi, ma'ana dare ya shigo, aka fara dare, to fa kufu subyanakum, sai ku tare yaranku. In dare ya fara ya shigo, ba a barin yara su dinga yawo. Mai yawa aljanu suna yawo a lokacin. Fa inna shayatin tantashiru hina idan, domin a lokacin ne shaydanu suke watsuwa, sai ku janye yaran. Idan in dare fara shigowa kenan, ana yin isha ta dan wuce, idan wani sai ku dan saki yara. Amma lokacin da dare fara shigowa, to ku kiyaye da su. Sannan ka rufe ƙofar ka da daddare, ka ambaci sunan Allah, ka kashe fitila. Sannan sai ce, kaga muhalli shahi shine wa agli babaka wadhkur ismallah, ka kulle ƙofar gidanka, ka ambaci Allah. In ka ji za ka kulle gidanka, sai ka ce bismillah, sai ka sa sakata, sai ka zo kwanta. Da bismillah ke buɗe wannan gida. Shi sa hatta a gurin cin abinci manzo Allah sai ya ce mai bismillah. Mukalla hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, hadisin Umar ibn Abi Salama da yake cewa, ya ce da wani yaro, ya gulam, ya kai yaro, san billah, in zaka ci abinci ka ambaci sunan Allah, wa kul bi yaminik, ka ci da dama. Sannan ya ce ya gulam, san billah wa kul bi yaminik, sai ya ce wa kul mimma yalik. Saboda shedan ya sa yaron yana ta kakkai ko ina, manzo Allah sai koya mai da cin abinci guda uku. In zaka ci abinci, san billah, sai ka ce bismillah, bismillah, sai ka fara ci. Wa kul bi yaminika, ka ci da hannun dama. Sannan wa kul mimma yalika, ka ci iya gabanka. Da haka in ka zo kana ce da dan uwanka, naman aka ci sa'a yana ɓangaren sa, kai ma sai ka dan turo masa. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mun taba yin wani aboki lokacin muna ji da zafin kai. Abokinmu ne, in muka je gidansu haka za a zuba abinci da nama, duk sai turo mana. Saboda me? Yana wai usiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Haka sahabbai suka rayu. Amma mu yanzu kowa kansa ya sani. Muna gane ha? Shi wannan mai riwayar hadisin, shi Umar ibn Abi Salama, ya ce fa ma zalat tilka ummati ba'du, ya ce tun daga wannan ranar haka nake cin abinci, zan ambaci Allah, zan ci da dama, sannan zan ci gabana. Mun kalla hadisin Abdullahi dan Abbas, hatta mutum idan zai kwanta da iyalinsa ana so yi bismillah. Shi sa Annabi sallama yake cewa amma law anna ahadakum yaqulu hina ya'ti ahla, na ma dai a ce, amma dai lalle da a ce ɗayan su zai ce idan zai sai kewa iyalinsa ya ce bismillah. Muna gane, Allahumma jannibni shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Inda zaka ce bismillah kai wannan addu'ar, manzo Allah sallama ya ce thumma qaddara bainahuma fi dhalik, sai aka kaddara samun ciki ko da a wannan lokacin, lam yadurruhu shaytanun abadan, har abada shaytan bai cutar da shi. Da haka idan kai mutum ne wanda ka san waɗansu mutane idan sun je za su yi mu'amala da iyali sai su rasa control. To kan kafin ka rasa wannan control ka ce bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana, ko ba haka ba? Wani yana rasa control, wani kuma yana da control. Da haka kana zuwa wannan mai control din ya je dab da zai fara harkokinsa sai wannan addu'a. Musulunci kenan. Shi musulunci ya sa ka biya buƙatar ka ji daɗi, sannan kuma ya je rubuta ma lada. Yasa wani sahabi da aka ce wa fi butu ahadikum sadaka, ɗayan ku ya kwanta da iyalinsa ya sadu da ita lada ne. Yace ya rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu ajr? Zama akin Allah, mutum ya biya buƙatar sha'awar sa ya gama jin daɗin sa kuma a bashi lada. Manzo Allah ya ce ara'aita law wada'aha fil harami akana alaihi wizr? Yace ba ni labari mana, idan ya sanya a cikin, ya sa al'aurarsa a cikin farjin haram, to zunubi zai hau kansa? Eh, zunubi zai hau kansa. To can ma in zai samu lada. Mahalli shahid bismillah. Muna gane ha? Haka hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'ar kwanciya. Idan ka zo za ka kwanta, ka share wato shimfiɗarka da kwarjallanka ko wani abu, don baka san bayan ka tashi daga shimfiɗar ba mai baya, kila maciji ne, kila kunama ce, kila akwai waɗansu ɗan ƙaramin mai cizo, A'a, cinnaka yawa. Akwai cinnaka irin kamar guda 12 a gurin. Kana kuma kowa ya gama ɗanawa. Amma an kaɗe sai Allah ya tafi ma da su. Yace to a nan ka tashi ka zo za ka kwanta, bayan ka kaɗe sai ka ce bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'u. Da sunanka ya Allah nake ajiye jikina akan shimfiɗan nan kuma nake ɗauke ta. In amsakta nafsi farhamha, in na kwanta baccin nan daga bacci na zarce, ya Ubangiji yi min rahama. Wa in arsaltaha fa fazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin, in kuma Allah ka kaddara in tashi, to ka kiyaye ni da abin da ke kiyaye bayan ka daga. Me mahalli shahid? Bismika rabbi wada'tu jambi. An gane? In mun kalli hadisin Jabir a cikin Sahih Muslim cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza dakala ar-rajulu baytahu fa dhakara Allah 'inda dukhuli. Idan mutum ya shiga gidansa, amma lokacin da zai shiga sai ya ambaci Allah, kai addu'a bismillah, kai addu'a shiga gida. Muna gane ha? Wa inda ta'ami, da kaje zaka ci abinci ma sai ka ambaci Allah, kace bismillah. Kala shaytan, sai shaytan ya ce na yi asara biyu, la mabita lakum wala asha, bazan kwana a cikin gidanku ba, sannan kuma bazan ci muku abincin dare ba. Wa idza dakhala falam yazkurillah inda dukhuli qala ash-shaytanu adraktumul mabita. Shi idan ka shiga gidanka baka ambaci Allah ba, sai shaytan ya ce na samu wajen kwana. Idan baka ambata ba gurin cin abinci, sai ce adraktumul mabita wal asha. Ya samu abinci, ya samu abinci, ya samu wurin kwana. La'alla hadisai guda biyu zan tsaya akan su. Hadisan suna da yawa da cikin abubuwan da ake fara da bismillah. Imamu Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah sun rawaito hadisi sahihi bi shawahidihi ya zama sahihi, daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ya ce la wudu'a liman lam yazkur isma Allah ta'ala alayhi. Babu alwala ga wanda bai ambaci Allah ba. Babu alwala. Wannan ladin ita ce ta la ilaha, la ce nafiya lil jinsi. Shi yasa zaka ce sunan da ke kusa da ita fatha. La ilaha, babu wani abun bauta bisa cancanta ko bisa gaskiya. Da ka tsaya nan har Allah kake nufi, amma sai ka ce illallah, sai Allah. To nan ma shine kace la wudu'a, kaga nan mafata ce, babu alwala kwata kwata liman lam yazkur ismallah, ga wanda alaihi, ga wanda bai ambaci Allah ba lokacin da ya zo alwalarsa. Zaka yi bismillah, in ka gama zaka yi addu'a. Bismillah sai ka fara. Muna gane ha? Hadisi na gaba kuma na ƙarshe shine hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud. Ya zo cikin Musnad na, ya zo cikin kuma Sunanu At-Tirmidhi, ya zo cikin Sunan At-Tirmidhi, ya zo cikin Ibn Majah a Kitabul Janaiz, ya zo cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, ya zo cikin Al-Mustadrak na Hakim an-Naisaburi daga Sheikh Al-Albani, wato Albani kai ya inganta shi a cikin Irwa'ul Ghalil da Sahihul Jami. Manzala ya ce idza wada'tum mautakum fil quburi, idan za ku sanya gawarwakin ku a cikin makabarta, mutum ya mutu za ku sashi a makabarta, to nan ma da bismillah ake farawa. Faqulu, sai ku ce bismillah wa ala millati rasulillah, da sunan Allah muke sa wannan gawa kuma akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To Asmalai suka ce wannan yana daga cikin dalilan da yasa ya fara da bismillah. To da haka daga nan malam sai ce ilam, ka sani ya kai dan uwa musulmi, rahimakallah, Allah ya maka rahama, annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail, yana wajaba akan mu mu musulmi mu koyi mas'aloli guda nawa? Mas'aloli guda huɗu. Wannan wajibi ne ka san wannan mas'alar guda huɗu. Al'ula, mas'ala ta farko, al'ilmu, shine ilimi, wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. To shine sanin Allah da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma'rifatu dinil islam, da kuma sanin addinin musulunci, bil adillati, da dalili. Ba yi musulunci ba dalili, ba yi. A za a ce masalatul fati dai ta take da Qur'ani su 6,000, to ba rigima.
Kawo dalili. Me dalili kuma? Dalili dai muna da ka'idan, kaje ka samu malaman usul fiqh, dalilai kala biyu ne. Akwai dalilai wanda suka zama al-muttafaqu alaiha, shine al-kitabu was sunna wal qiyas wal ijma'. Sana al-mukhtalaf alaiha su ne akwai irin su saddu zari'a, istihsan, istishab, qawlu sahabi, saddu zari'a, al-urf, al-istihsan. Muna gane duk irin wannan su kuma mukhtalaf alaiha ne. Shi sa wancan ya ce addinu qala Allah, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bin tabi. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai. Ga ya mana a cikin aya alqur'ani ko hadisi manzala sallama ko sahabbai, waye ya taba fadar wannan maganar? Kuma tun da gane wannan maganar ƙarya ce, wanda ya faɗe ta mugun makareci ne, zindiki ne, kuma kafiri ne. Wanda ya faɗi wannan maganar ya kafirta. Ta yadda za ka gane ba a faɗe ta ba sai bayan shekara 1150 da yin hijiran manzo Allah sallama, sai bayan shekara 1140 da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan wani ya zo ya share ƙarya ya faɗi wannan maganar mai mugun wato da ba ta da inji. Ai ba abin da zai kai Qur'ani, babu shi. Amma wasu 6,000, wallahi na jin kamar dan ƙwaya ne ya faɗi maganar nan. Don ba ka ba ya ka faɗi wannan magana? In dai mutumin kirki ne yana cikin hankalinsa, ya za ya faɗi wannan? Qur'ani maganar Allah ce. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma' kalam Allah. Maganar Allah ai kamar yadda Allah bai da kini, bai da shariki, bai da wanda zaka daidaita shi da shi, haka maganar Allah ba za ka daidaita ta maganar kowa ba. Kuma duk wanda ya faɗi magana to ya kawo dalili. Shi ba addini nan ba rigima. Duk wanda ya ce a dakiwa ne, a ƙona masallacin wane, a rusa gidan liman kaza, ai ba hujja. Inda hujja zuwa za ka yi a tattauna. A jama'a Jafar ya faɗa bai ce wai idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili sai ya ruwan aya, ruwan hadisi. Amma dan kai zage zage ko ka ƙona wani, kai ɗan daba ne kawai. Ka bake da addini kawai, ɗan iskan gari ne kai, ba abin da za ka iya yi. Shi yasa in takuta suka je can yalwan ɗan ziyal, suka ƙona masallaci, suka ci mutuncin gidan limami. Wannan gishirin tafiya ne, dole sai an yi ma. Lokacin muna karatu a Azhar can Umar bin Khattab, bayan na tashi da karatu sai an raka ni da wajen mashin 20 30, saboda yan dariƙa suna nan suna jiran abin da ni kaɗai zo su samar rabdugu. To amma yanzu mutum ko nonon kariya ya sha bai sai tare ni ba. Dan yanzu ka tare ni, baban ka ma yana sa shi a wahala. Dama can dan ni ba lauya ba ne yasa suka ma haka. Amma bayan na zama lauya kaga suna mun ne ba za su mun ba. Allah ya ba mu kariya. To Ibn Abdul Wahhab yake cewa ka sani dan uwa, yana wajaba akan mu san mu koyi sanin matsaloli guda huɗu. Al'ula ta farko sai ce al'ilmu, shine yin ilimi. Me yake nufi da wannan? Wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dinil islam. Ka san Allah, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san addinin musulunci. Wannan shine abu na farko. Ka san Allah, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka san kuma addinin musulunci. Kuma wannan su ne abin da za a tambaye ka ranar alkiyama. Ma dinuka, a man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka. Waye Ubangijinka? In baka san shi ba, baka bautata masa ba, za ka iya ansa ba. Waye annabinka? In baka ji sakonsa ka bi shi ka mai da'a ba, ba za ka iya ansa ba. Sannan musulunci in baka bi shi ba, to nan ma akwai matsala. Da Allah mun gane? Malamai suka ce wato duk inda ka ga malaman sunna na gaskiya, to suna tausasawa ɗalibansu da wanda suke koyan addini a wajensu. Yanzu Muhammad ibn Abdul Wahhab Ilimi zai baka, amma sai ya ce i'lam, ka sani, amma sai ya ce rahimakallah, sai da ya ma addu'a ya ce Allah ya ma rahama. Ta yadda in kana son da'awarka ta karɓu, shi mutanen da suke tare da kai ka ringa rahamta musu. Shi sa Allah ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ce saboda wata rahama daga wajen Ubangijinka sai ka zama mai taushi a gare su. Da ka kasance mai kaushin zuciya, mai kaushin mu'amala, da sun gudu daga inda kake. Da ka ringa musu afuwa dan za su ma ba daidai ba. Fa'fu anhu wastaghfir lahum, wata ma kana kallo za su saba wa Allah, to nima musu gafara. Wa shawirhum fil amri, duk da ka fi su daraja, ka fi su kima, ka fi su komai ma'aikin Allah, amma ringa shawara da su. Sannan kuka yanke wannan shawara, kuka yi azuma, to ku dogara kawai ga Allah. Na mun gane? To kaga amma kafirai da munafikai aka ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghlub alaihim. Allah shirya da mu. To da ai ce yajibu alaina, menene wajibi? Suka ce wajibi shine abin da aka umarci mukallafi da shi ta hanyar yankewa. Ba wani abu da za ka kalla ka ce wannan ba umarni ba ne. Sannan kuma za ka samu wanda ya aikata wajibi yana da lada, wanda kuma ya aikata yana da zunubi. Da Allah mun gane? To malam sai ce abu na farko dai shine sanin Allah. To me yake nufi ma wai da ilimi? Suka ce idraku shay'i ala haqiqatihi idrakan jaziman. Ka riski abu ka fahimce shi yadda yake, yankewar da babu kokonto a ciki, wannan shi ake kira ilimi. Da haka sahibul manazil yake cewa al-ilmu ma qama bi dalilin wa rafa al-jahl. Ilimi shine abin da ya tabbata da dalili kuma ya kore ma jahilci, shine ilimi. Lala mun gane? To dan haka dole ka san Allah, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san kuma addinin musulunci. Wannan ilimin yana da kima, masu shi suna daraja. Shi sa Allah ya ce yarfa'u alladhina amanu minkum, sai ya ce walladhina utul ilma darajat. Wani gurin ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Wani gurin shahida Allahu annahu la ilaha, sai ya ce min illa huwa wal mala'ikatu ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. To ilimi dai yana da kima, yana da daraja. To yana da kyau a dage a yi shi. To waɗannan abubuwan guda uku dole mu san su. Shine abu na farko, sanin Allah. Shaykhul Albani da ya ta'aliki akan Aqidatu Tahawiyya ya ce ba yadda za a yi mutum ya san Allah kuma ya daina ya fita daga cikin mushrikai sai ya san Allah ta hanya guda uku. Ka san shi a rububiyarsa, cewa Allah shi yake halitta, shi yake mallakar halitta, shi yake gudanar da al'amuran halitta. Allah ya haɗe wannan a gida aya, ka yadda Allah ke halitta, shi yake mallakar wannan halitta, kuma shi yake gudanar da al'amuran wa wannan halittar. Da Allah mun gane? Allah ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujumu musakhkharatin bi'amri ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. To ka san Allah a wannan abubuwa guda uku. Ka san waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka san kimarsa da darajarsa. Wanda ake cewa ku daina ɗaukan manzala salama kuna ba shi matsayin da ba nasa ba. Akwai matsayin da ba nasa ba. Wai sai suka ce gaya mana iyakar matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta Qur'ani ya riga ya gaya ma. Sai dai baka yarda da Qur'ani ba kuma wani abu so kawo da ba. Qur'ani ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa shine bawan Allah ne. Amma bawan da yafi dukkan bayin Allah kima da daraja. Tun daga Bakara har zuwa suratul Jinni Allah yake cewa Annabi bawansa ne, bawansa ne.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Fa auha ila abdihi huwa allazi yunazzilu ala abdihi, sannan wa annahu lamma qama Abdullahi. Da Allah ya ce manzo Allah ba to wannan shine matsayin Allah. Ka san ko bawa ba zai kai matsayin Ubangiji ba. Da Allah mun gane? Bawa ba zai kai matsayin Ubangiji ba. Shi sa manzon Allah iya cikin mutane, shi kuma Allah shi kadai yana sama a matsayin mai ubangijin mutanen da suke a ƙasa. Amma in ka ce za ka kwatanta manzon Allah kuma da sauran bayin Allah, to shine number one a cikin bayin Allah, babu kamar manzon Allah. Allah yana son sa, yana ƙaunarsa. An gane? Da haka dole akwai haƙƙin Allah a matsayin Ubangiji nasa ne shi kaɗai. Da Allah mun gane wannan? To amma sai zo suna wani faɗar waɗansu dalilai wanda ba karɓaɓɓu ba. Sannan sai malam ya ce afaniya, abu na biyu, al'amalu bi, aiki da wannan ilimin shine na biyu. Dole ne kai ilimi da wannan ne malamai suke cewa al-ilmu muqaddamun 'ala al-amali. Ilimi shi ake fara gabatarwa kafin aiki. Ba abota Allah da jahilci. Shi yasa can ma ce fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Kaga sai da aka ce fa'lam, ka sani. Shi yasa kalmar la ilaha illallah in baka san ma'anarta ba, kai abin da ka kore abin da ya kamata ka kore, ka tabbatar da abin da ya kamata tabbatar, wallahi ba za ta amfane ka ba. Yasa suka ce wa bi shurutin sab'atin qad quwidat wa fi nususil wahyi haqqan haqqan warada, fa innahu lam yantafi qailuha min natqi illa haythu yastakmiluha: al-ilmu wal yaqin wal qabul wal inqiyad, fadri ma aqulu, wasidq wal ikhlas wal mahabba, waffaqaka Allahu lima ahabba. So ita kalmar la ilaha ba ta amfane ka ba sai ka hada ta da sharadi guda bakwai. Na farko shine al-ilmu, ka san ma'anarta. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Shi sa za ka ga ɗan bid'ar yanzu, to kafiran maka sun fi su fahimtar la ilaha illallah. Za ka samu katon shehi bai fahimci la ilaha illallah ba, kawai hayaniyar sa yake a gari, kawai sa wata katuwar riga, ya kawo wani rauni ya sa su ɗauka duk wannan bigen shine ilimi. A ilimi shine ja aya daidai, ja hadisi daidai, yi bayanin malamai daidai, shine ilimi. Wannan kuma ko da rigar da ka sa yar shara ce, shine ilimi. Amma ga mutum ko littafin Akhdari ba zai iya karantawa ba, ya jibgo malam guda bakwai, kaji shi kamar mawakaci, ga wani rawani, ga wata sanda, ga wani katin carbi, wai shi nan Shekul Islam. To da haka ilimi ake bayar gabatarwa. Kuma zaka fahimci wannan idan ka je kalli Sahih Bukhari. Idan ka kalli Sahih Bukhari a Kitabul Ilmi, yayi wani babi, babul ilmi qabla al-qawli wal amali, babun yin ilimi kafin me? Kafin aiki da magana, kafin ka ce sai kai ilimi. Shi sai ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sannan Imam al-Bukhari a nan babu sai ya ƙara da wannan ayar, fa'lam annahu la ilaha illallah. Muna gane ha? Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai yake cewa Ibn al-Munir, wani malami ne na addinin Musulunci, ya ce abin da ake nufi shine shi ilimi sharaɗi ne cikin ingantuwar magana da kuma aiki. Ma'ana maganar ka ba ta zama ingantacciya ba, aikin ka ba zai zama ingantacce ba sai ka yi shi akan ilimi. Da haka ba addini da jahilci. Amma yanzu a Najeriya mutane da jahilci ga suna ma raddi. Da na yi huɗu ba, a cikin huɗu ba sai ne magana akan gwamnan Niger da yake ya kawo musu wata ka'ida ko wata doka cewa wai duk malamin da zai yi huɗu ba, wai wannan malamin sai ya kai an tantance shi. A cikin magana ta sai nake cewa to su kuma Kiristoci za su yi huɗu ba su ta ranar Ta ranar Lahadi su ma sai sun kawo an tantance. To anan shine wani yake raddi. Saboda me yasa yake raddi? Saboda jahili ne. Najeriya da kanta a section 10 na constitution ta ce ita secular state ce, ba ruwanta da addini. Sannan kuma wannan Najeriya da kake gani, in ma ka sani ko baka sani ba, sun ce duk wata doka da ta saba wa wani provision ƙwaya ɗaya ko sama da haka na constitution, wannan dokar ta banza ce, ba daidai bace, ba za a aiki da ita ba. Sun ce duk wata doka fa, a haukansu da rashin hankalinsu da wautar su gani har fa Qur'ani suke nufi. Na gane Najeriya ba ruwanta da musulunci. To constitution shi yake aiki da shi. To dole ba za ka zo ka ce musulmi ne kaɗai za su ba tare da Kirista ba. Wani kuma sai ya ce ai ya kamata a ringa tantance malamai. To kai kana jahili, ya kasan malamin da yake faɗar daidai da wanda ba daidai ba? Sai ka bari malamai su faɗa. Amma kai jahili ne, yanda za a zo a ɗauko littafi ba wasali a baka a ce karanta shafi ɗaya kai kuskure 30 za a baka miliyan 10, to kuskuren da za ka yi sai kai 500. A ce kuskure 30 ma an yafe ma. Amma ka zo kana magana akan ana maganar addini. Ni ina jawo section a cikin constitution, ina jan ayar Alqur'ani, kai kuma kana bakin gurin mai shayi kawai kana iskancin ka. Wai kuma ka zo ka ce ba daidai na faɗa ba. To ta aka gane ba daidai na faɗa ba? Saboda kawai mutane an sa musu kiyayyen malamai. Mun yadda eh akwai malaman da ya kamata su ɗan gyara wasu abubuwa. Mun yadda akwai malaman da ya kamata su gyara wasu abubuwa. To Ibn al-Munir yake cewa da haka fala yu'tabarani illa bi, ba za a kula da maganarka ko aikin ka ba sai da ilimi a ciki. Da Allah mun gane? To shine mas'ala ta biyu, al'amalu bihi, aiki da alqur'ani, aiki da ilimi. La'alla abin da zan rufe mana da shi a gurguje shine hadisin da ya zo cikin hadisin Sahih Muslim, hadisin da ya zo cikin Sahih Muslim daga Abu Huraira, cewa farkon mutanen da za a fare wa hukunci a ranar alkiyama mutane ne guda uku. Na farko shahidi, za a do da shi a tuna mai ni'imar Allah, a ce mai kai da ita, ya ce na yi yaƙi Allah saboda ka sai da na shahada. Allah ya ce ƙarya kake. Allah ya ce ƙarya kake, ka yi yaƙi ne don a ce kai jarumi ne, mai taurin kai ne, mai juriya ne. To an faɗa, an biya buƙatar ka. Daga nan Allah zai sa a ja shi akan fuskarsa a wurga shi wutar jahannam. Allah ya tsare. Mutum na biyu shine mutumin da ya koyi ilimi, ya koyi alqur'ani. Ya koyi ilimi, ya koyi alqur'ani, za a zo da shi gaban Allah, Allah ya tuna mai ni'imar da ya masa ta ilimi ta alqur'ani. A ce mai kai wani aiki kai da wannan kai wannan baiwar da muka yi ma? Ya ce Allah ta'allamtu ilma wa 'allamtuhu wa qara'atu fika alqur'an. Na koyi qur'ani, na koyar, na karanta saboda kai ya Allah. Allah ya ce ƙarya kake, ka karanta ne dan a ce kai masani ne, kuma an faɗa. Dan a ce kai makarancin qur'ani ne, kuma an faɗa. Daga nan Allah zai sa a ja shi ma akan fuskarsa sai an wurga shi wutar jahannama. Saboda me? A cikin me muhallin shahid shine za a tambaye ka me ka aikata da shi. Kaga hatta ikhlasi yana cikin aiki. Shi sa in kana so ka tabbatar da ikhlasi sai ku dinga gwagwarmaya da shedan yana shigo mata nan kana kaucewa. Sai mawadaci kuma a ce a tuna mai ni'imar shi ma, me kai da ni'imar da muka ma? Ya ce ya Ubangiji, na ciyar da dukiyata ko ina sai da na ciyar, kuma ban ciyar da ita ba sai dan kai. Allah ce ƙarya ne, kai ne na ce ake kana da kyauta, ai wani akwai yayyafi, abin da kake so kenan. An faɗa, daga nan sai a ja wutar jahannam. Me wannan yake nuna wa? Dole sai ka yi aiki da abin da ka sani na ilimi. Mu ringa daurewa muna yin aiki da abin da muka sani na ilimi. Yanzu kaga mun koyi mas'ala guda biyu. Na farko, mas'ala ta farko ita ce al-ilmu. Shi kuma al-ilmu ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dinil islam. Yanzu wannan shine aikin da ke gaban mu duka, mu san Allah, musamman dan Allah sallallahu alaihi wasallam, musan menene addinin musulunci. An gane? Sannan na biyu kuma mu aiki da abin da muke koya na ilimi. Kar mu zama yan burga, a'a, duk dan abin da ka ji kai aiki da shi a ilmanci. An gane? Allah ta'ala shirye da mu. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wannan ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.